والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddare mu da dawowa a wannan masallaci namu na Juma'a da ke garinmu na Illela, inda muke gabatar da farili na sallar Juma'a. Kayan zuwa liman, muke amfani da wannan dama domin tunatar da junanmu bisa hasken littafin Adda'u wad-Dawa ko Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi. Mun ɗauki dogon lokaci ba mu karanta wannan littafi ba saboda abubuwan da kan bijiro nan da can. Muna roƙon Allah ya mana jagoranci cikin abin da muke karantawa, ya sa abin da muke karantawa ya zama haske gare mu da kuma masu saurare, kada ya zamanto musiba gare mu. Allah ya kaddare hakan. Muna cikin bayani dangane da so ko kuma wato ainihin almuhabba, soyayya kenan, wanda in ana magana so ga bawa musulmi, to wanda ya kamata ya fi so shine Allah maɗaukakin sarki da kuma dukkan abin da yake da alaƙa da Allah. Kamar yadda Allah yake cewa wallazina amanu ashaddu hubban lillah, masu imani sun fi tsananin nuna soyayya su ga Allah sama ga dukkan komai. Duk abin da yake da alaƙa da Allah, to in ya bijiro za su aje duk abin da ba shi ba saboda son su ga Allah da kuma abin da yake da alaƙa da Allah. Sai ma yake cewa atharul muhabba, akwai tasirin wannan soyayya ɗin. Wato soyayya tana da alamomi da tasiri. Duk kuma wanda ya tasirantu da ita zaka ga waɗannan alamomin tattare da shi. Malam ya ce wal mahabbatu laha atharu, soyayya tana da tasiri da alamomi. Wa tawabi'un, kuma akwai ko tawabi'u, akwai abubuwan da suke biye mata baya. Wa lawazimu, akwai abubuwan da suke lizimtarta wanda in an same ta dole a same su. Ahkamun, kuma tana da hukunce-hukuncenta. Waɗannan abubuwa guda huɗu kowace soyayya tana da su. Atharun, wato abubuwan da suke alama ne gare ta. Tawabi'un, abubuwan da in an same ta zaka ga sun zo sun biyo mata baya. Lawazimun, abubuwan da suke lizimtarta, in dai an same ta to sai an same su. Wa ahkamun, da kuma hukunce-hukuncenta. Malam ya ce sawa'un kanat mahmuda aw madhmuma, kuma duk dai soyayyan nan wadda abin yabo ce, ma'ana mai amfanar da mai ita, ko kuma wadda shari'a ta yarda da ita, aw madhmuma, ko kuma abin zargi ce, ma'ana soyayya ce wadda shari'a ta soke ta, ba ta amfanar da mai ita amfani wato wanda yake da ma'ana. To kowace irin soyayya ce, ta ƙwarai ko mummuna, tana da waɗannan ababe guda huɗu da aka lissaho: atharun, tawabi'un, lawazimun, ahkam. Nafi'a, wannan soyayya tana amfanarwa ce, aw darra, ko tana cutarwa ce? Amfanarwa take yi ko cutarwa? Lalle ne a same ta da waɗannan abubuwa guda huɗu. Min alwajdi, wato والذوق والحلاوة والشوق والأنس والاتصال بالمحبوب والقرب منه. Lalle sai ka same ta. Min alwajdi, ana samun damuwa, don mai so yana cikin damuwa. Wadhauqi, kuma ana samun ɗanɗano saboda an cimma ganin abin da ake so ko samun sa. Wal halawa, kuma akwai daɗi gare ta. Shauƙi, akwai shauƙi. Wal unsi, akwai ɗebe kewa, musamman in an haɗu da wanda ake so. Wal ittisali bil mahbubi, akwai kuma ƙoƙari na haɗuwa da wanda ake so. Wal qurbi minhu, akwai son a zamo tare da shi. Wal infisali anhu, akwai kuma son nisanta da wanda ba a so. Wal bu'di anhu, akwai son yin nisa da shi. Infisali shine rabuwa, anhu, da wanda ba a so, wal bu'di, da nisanta, anhu, da shi. Wasaddi, da kawar da kai. Wal hujrani, da kauracewa. Wal farhi, akwai jin daɗi in an haɗu da wanda ake so. Wasururi, akwai farin ciki idan an haɗu da wanda ake so. Wal buka'i wal huzni, ana iya yin kuka da baƙin ciki saboda rabuwa da wanda ake so. Wa ghairi zalika, da wani wannan, min ahkamiha, daga cikin hukuncenta, wa lawazimiha, da abubuwan da suke lizimtarta. Wal mahabbatu, malin ya ce soyayya, al mahmuda, wadda a abin yabo, wadda ake so, wato wadda ake ƙauna, hiyal muhabbatun nafi'a, ita ce soyayyar da take amfanar da mai yinta, allati tajlibu li sahibiha, wadda take jawo ma mai yinta ma yanfa'uhu, abin da yake amfaninsa, fi duniyahu, a duniyarsa, wa akhiratihi, da lahirarsa. Wa hadhihi almuhabba, wannan dangi na soyayya ko wannan kala ta soyayya, hiya unwanu sa'ada, ita ce alama ta samun rabauta. Wa darra, soyayyar da take mai cutarwa, hiya allati, ita ce wadda tajlibu li sahibiha, wadda take jawo ma mai yinta ma ya durruhu, abin da yake cutar da shi, fi duniyahu, a duniyarsa, wa akhiratihi, da lahirarsa. Wa hiya unwanu shaqawa, kuma ita ce alama ta tabewa. Malam yana muna mukaddima dangane da so, kuma duk lokacin da yake ambata kalimar so, abin da yake nuhi da ita shine son Allah. Idan ya ce soyayya abin yabo, yana nuhin son Allah da abin da yake da alaka da Allah. Ka so Allah, ka so manzansa, ka so addininsa, wannan soyayya ita ce mai amfani. Lokacin da yake magana kuma dangane da soyayya abin kyama, abin zargi, yana nufin ka so abin da ya ci karo da soyayyar da kake ma Allah, ka so abin da ya ci karo da soyayyar da kake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka so abin da ya ci karo da soyayyar da kake ma addinin musulunci. To irin wannan soyayya ita ce abin zargi, kamar yadda waccan ita ce abin so, abin ƙauna, kuma ita ce mai amfanar da bawa duniyarsa da lahirarsa. Waccan ɗaya kuma ita ce abin ƙyama mai cutarwa, wadda take jawo ma mai yinta abin da zai cutar da shi duniya da lahira, kuma ita ce alama ta tabewa. Duk wanda zai yinta tabbas sai ya tabe, ko ba daɗe ko ba jima, ko a nan duniya ko a cikin kabari ko a gobe alkiyama. Allah ka so, Allah ka sa mu soka, mu so abin da yake da alaka da kai. Wa ma'lumun, mala ya ce abu ne sananne ga duk wani mai hankali, annal hayyal aqila, duk mutumin da yake rayayye kuma yana da hankali, shi ba mahaukaci ba ne, la yahtaru muhabbata ma yadurruhu wa yushqihi, ba zai zaɓi son abin da zai cutar da shi ba kuma ya tabar da shi. In dai akwai hankali, to mutum ba zai zaɓi abin da zai cutar da shi ba ya tabar da shi. To amma kuma ana samun hakan ga wanda muke gani mai hankali ne, to hankalin na zahiri ne, amma haƙiƙanin hankali babu shi. Wa inna ma yasduru zalika, in kaga wannan ya zo, ma'ana an samu wani yana son abin da yake cutar da shi, yana son abin da zai tabar da shi, to an ji halin abin da ya kawo wannan jahilci ne, wa zulmin, da ƙwaruwar kai. Fa innan nafsa, lalle rayuwa ta mutum, qad tahwa, tana iya so da ƙaunan ma abin da ya ha zai cutar da ita, wala yanfa'uha, ta so abin da bai amfaninta. Kuma yadda muna gani a addinance, wayansu sun daga darajar wayansu sama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An samu wannan aƙida, ana samu hatta ga harkar ibada. Wani yau da ka ce mai manzon Allah ya ci, ƙara ka ce mai shehi wane ya ci. Tabbas mun ji mun gani, ko muna ji muna gani. Ya hi natsuwa lokacin da za ka ce mai wanan ka ko shehin ka wane ya ci, bisa ka ce mai manzon Allah ya ci. Wani da ka ce mai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ƙara ka ce masa imaminsa wane ya ci. Wani da ka ce mai ai wannan hadisi shi karantar da wannan nau'i na ibada, ƙara ka ce mai malamin shi na mazhaba ya yi magana dangane da wannan, kuma ga yadda ya ce. Ƙwarai kuwa, tabbas wani da ka ce mai Annabi ya ce, ƙara ka ce mai Imam Malik ya ce, ya hi natsuwa a matsayi ne na ɗan Malikiya. So kaga wannan soyayya ce wadda za ta tabar da kai. Duk wanda ya zaɓi wata aƙida saɓanin aƙidar musulunci, yana son ta, yana biyayya zuwa gare ta, lalle wannan abin so zai tabar da shi. Haka dukkan mutumin da ya so wani abu sama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har ya zama yana jin maganar wannan abin, yana hihita ta ga maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wallahi sai ya taɓe kowa. Don haka soyayya wadda za ta iya amfanar da mu duniyar mu da lahirar mu, Cikin kabarinmu ita ce soyayyar addininmu, mu so Allahnmu, mu so annabinmu, mu so addininmu. Soyayyar da za ta taɓar da mu, soyayyar da ta ci karo da wannan soyayya. Malam yake cewa, wa zalika min zulmi al-insani li nafsihi, imma an takuna jahila, mutum ya so abin da zai cutar da shi, to yana daga cikin zaluncin da mutum yake ma kansa. Imma an takuna jahila, ko dai shi jahili ne, ma'ana rayuwarsa jahila ce, ta jahilci bi hali mahabubiha, abin yanayin wanda take so, ya so abin da yake cutar da shi. To ko dai saboda ya jahilci shi wanda yake so din, bi an tahawa shay'a, ya mutum yake jahiltar abin da yake so shine, ko ya rayuwa take jahiltar abin da take so shine ta nuna soyayyarta ga wani abu, wa tuhibbuhu, ta so shi, ghaira alimatin bima fi muhabbatihi min al-mudarra, ba tare da ta san abin da a cikin sansa na cuta ba. Ka so abin da yake cutar da kai, saboda me? Baka san abin da yake ciki na cuta ba. Don haka sai ka nuna soyayyarka zuwa ga wannan abin da yake cutar da kai. Sai malai ce, wa hadha halu man ittaba hawahu bi ghairi ilmi. Wannan yanayi ne na mutumin da yake bin san ransa, son zuciyarsa, ba tare da ilimi ba. Irin wannan mutum shine yake zaɓar abin da yake cutar da shi ya so shi ba tare da ya tsaya ya fahimci cutar da a ciki ba. Wa imma alima, kuma yana yiwuwa wannan rayuwar da ta so abin da yake cutar da ita tana da ilimi, bima fi mahabbatihi, ga abin da take nuna ma soyayya, min ad-darari, ta san abin da a ciki na cuta, lakin sai dai tu'thiru hawaha, tana zaɓin son ranta, ala ilmiha, akan iliminta. Ƙwarai kuwa ana samun irin waɗannan waɗanda sun san abin da suke yi ba daidai ba ne, amma son ransu ya hana su ƙyamaci wancan abin, duk da fa akwai cutar su a ciki, kamar yadda Allah yake cewa, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Wa qad tatarakkabu mahabbatuha ala amrayn, son wannan rayuwar za ta iya ginuwa akan lamari biyu: itiqadin fasidin, ko dai mummuna aqida, abin da ya kudurce a zuciyarsa mai muni ne, sai kaga yana zaɓar abubuwan da tabbas za su iya cutar da shi. Wa huwa mazmumun, wa hawan, wa huwa mazmumun, wa hawan mazmumun, ko kuma abin so, wa huwa mazmumun, wannan kuma abin zargi ne. Wa hadha halu man ittaba az-zanna, wannan shine yanayin mutumin da yake bin zato ba ilimi ba. Wa ma tahawal anfus, yake bin abin da rayukansa suke so ba dalili ba. Fala tanfa'ul mahabbatul fasida, irin wannan gurɓatattar soyayya ba ta amfani, illa min jahalin, sai dai jahilci, aw tiqadin fasidin, ko kuma gurɓatattar aqida, aw hawan galibin, ko kuma son rai wanda ya rinjaye, shi yake sa ake son abin da zai iya cutar da kai. Wannan fa addini muke magana. Akwai wayansu a addinance addinin su ba na ƙwarai ba ne. Me yasa suka riƙe addini? Ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu ne, kamar yadda malam ya faɗa mana: ko dai jahilci, wannan abin mai cutarwa ne ba su sani ba, ko kuma a'a sun sani, son rai yasa sun ka riƙe. Tabbas muna ganin waɗansu mutane a addinance suna abin da ba daidai ba ne, waɗansu saboda ba san wannan abin da suke so suka riƙe shi a matsayin addini ba, cutarwa yake, ba sani ba. Waɗansu kuma a'a suna da ilimin su, sun sani. Me yasa suka riƙe shi? Son rai kawai, tsabagen son rai. Za a tattauna da su tattaunawa ta ilimi, a fahimtar da su gaskiya, duk waɗanda annan su gane, amma su su ki gane saboda me? Tsabagen son rai. Allah ya kare mu. Aw ma ta tarakkaba min zalika, ko kuma abin da ta ginu da gare shi. Fa ana ba'dahu ala ba'd, sai sashi ya taimaki sashi. Fatan fuqu shubhatan, sai aka samu shubha ta yi daidai wa shahwatan, da sha'awa. Shubhatan yashtabihu biha al-haqqu bil batil, ita shubha tana rikitawa tsakanin gaskiya da ƙarya. In mutum yana kan shubha, sai ya rasa gane wannan gaskiya ce ko wannan shirme ne.
Sai ya riƙe shirme a matsayin addini, ya riƙe shirme a matsayin dalili, kuma shi yake kafa mai musun shi da shi, kuma da shi yake ma Allah addini. Wa tuzayyinu lahu amral mahbub, ta ƙawata masa lamarin wanda yake so. Sai ka ji ya ce in dai akan wani ne, to sai dai wani ma zai iya buɗe baki ka ji ya ce ko wuta wani ya shiga, a addini ba, a babin addini, wataƙila shehinsa ne ko imaminsa ne ko wani malaminsa ne, sai ce ko wuta ya shiga shi ya yarda Allah ya sa shi wuta, saboda tsananin sonsa da yake yi, an ƙawata mai shi, alhali kuma yana son abin da yake cutar da shi. Sai bana ya ce wa shahwatan tad'uhu ila husulihi, ko kuma a'a, yana tattare da wata sha'awa wadda take kiran shi zuwa ga tabbatar da wancan abin da yake so. Bai tasa'adu jayshu shubha, sai zamanto an samu wato rundunar sojoji ta shubha, wa shahwati, da rundunar sojoji ta sha'awa, sai su haɗu ala jaishil aqali, su samu tallahi akan sojoji, rundunar sojoji ta hankalinka, wal imani, da kuma imani. Ma'ana ɓangare ɗaya ga shubha ga sha'awa. Shubha ita take mayar da abin da ba addini bai koma addini, abin da gurɓata ta aƙida, ka ga mai shubha yana kallon ta a matsayin inganta ta aƙida, abin da ba dalili ba yana kallon shi a matsayin dalili saboda shubha. Ɓangare na biyu sai kuma ga sha'awa, ga shubha ga sha'awa, sai ga hankali ga imani. Idan sojojin hankali sun ka haɗu da imani, ga sojojin hankali da imani a ɓangare ɗaya, ga sojojin shubha da sha'awa ɓangare ɗaya, to sai a yi faɗa. Sai malik ce wal galabatu li aqwahuma, za a samu rinjaye ga wanda yake ƙarfi. Mutumin da yake da shubha ko yake da sha'awa suna rinjayar da hankalin shi da imanin shi, to in Allah ya taimake shi sai kaga yayi watsi da shubhar, yayi watsi da sha'awar, ya kama abin da yake gaskiya. Amma wanda akwai son rai tare da shi, an nuna masa wato hujjoji wanda ya kamata waɗannan hujjojin na imani hankalin shi ya karɓe su, su rinjayi shawarsa da shubharsa, sai ya kiya, sai Allah ya bar shi cikin fitarsa. Dama ƙa'ida ta Ubangiji ga inda take ƙarƙashin ayoyi guda biyu take. Aya ta farko, wallazina hatadaw zadahum huda wa atahum taqawahum. Masu neman shiriya kullum Allah zai kara musu shiriya. Sai kaga ya gane da yana da wato yana addinin da ba na Allah ba, shirmammiyan addini, sai kaga ya gano addinin musulunci shine gaskiya. Ko kuma a cikin addinin musulunci yana tare da gurɓatatta aƙida, sai kaga yayi watsi da ita, ya kama aƙida ta ƙware. To dama a zuciyarsa akwai niyyar shari'a, sai Allah ya shiryar da shi. Su ko waɗanda dama sun sani, amma kuma wato shubhar da suke a kai da sha'awa da son rai sun rinjayi duk wani dalilin da za a karantar da su, haka sai su zaɓi son rai akan dalili, sai Allah ya ƙara ingiza su zuwa ga karkace ma gaskiya da kuma bauɗe mata, kamar yadda Allah ya ce falamma zagu azaqa Allahu qulubahum. Yayin da suka karkace, an nuna musu gaskiya suka kiya, sai Allah ya ƙara karkatar da zukatansu. Allah Ubangiji ka sa musu abin da yake daidai. Wa idza urifa hadha, in an gane wannan, fatawabi kullu nau'in, abubuwan da suke biye ma kowane nau'i na soyayya ta ƙwarai da wadda ba ta ƙwarai ba, lahu hukumu matbu'ihi, yana da hukunci na mai biyarsa. Mutumin da ya so abin da yake daidai, to duk abin da ya haɗu da shi a garin wannan soyayya, to zai samu ladan shi. Ka bi Allah, kana son Allah, duk abin da ya haɗu da kai hanyar bin Allah da son Allah, to lada za ka samu, saboda yana da hukuncin abin da kake so. Haka sai ka bi wanda ba Allah ba, ka so shi, ka nuna masa ƙauna, to duk abin da ka haɗu da shi garin nuna wannan ƙaunar, to yana da hukuncin wanda ka bi. Ka so abin zargi, da haka duk abubuwan da ka haɗu da su a hanya, wato za a zarge ka da su. Sai malam yake cewa bal mahabbatun nafi'a, soyayya mai amfanar da bawa, al mahbuda, abin yabo, allati hiya unwanu sa'adatil abdi, wadda ita ce alama ta rabbautar bawa, wa tawabi'uha, da abubuwan da suke biye mata, kulluha, dukkanta, nafi'atun lahu, za ta amfane shi. Wa hukumuha, hukuncinta, hukum matbu'iha, hukuncin wato ainihin abin da ke bi mata ko wanda take bi. Fa in baka nafa'ahu, in yayi kuka Garin son abin da yake amfaninsa, to wannan kukan zai amfane shi. Wa in hazina nafahu, in ya shiga damuwa da bakin ciki a garin son wanda yake so, kuma abin sannan mai amfanin shi, to wannan bakin cikin zai amfane shi. Wa in fariha nafahu, in yayi farin ciki, wannan farin cikin zai amfane shi. Wa in qabada, in ya samu wato a damuwa, nafahu, wannan damuwa za ta amfane shi. Wa in basata, in ya samu sakewa da yalwa, nafahu, wannan sakewa da yalwa za ta amfane shi. Fa ya taqallabu fi manazilil muhabba, shi fa duk inda ya je, jin daɗi ko rashin sa, samu ko rashi, to yana kai da kawowa ne a wuraren soyayya, wa hakamiha, da hukuncinta, fi mazidin wa ribhin, ko yaushe zai samu ƙari, ko yaushe zai samu riba, wa quwwatin, kuma ko yaushe zai samu ƙarfi. Allah ka haɗa mu da abin da yake na daidai, mu riƙa son sa ko muna bin sa. Wal mahabbatu barra, soyayya mai cutarwa, al madhmuba, abin zargi, tawabi'uha, duk abubuwan da za su bi ta, wa atharuha, da duk alamominta, kulluha, duka, daratun li sahibiha, kamar yadda ita ma take cutar da mai ita, to duk abubuwan da suke bi mata da tasirinta duk za su cutar da mai yinta. Mub'idatun lahu min rabbih, za ta ci gaba da nisantar da shi daga ubangijinsa. Kaifa ma taqallaba fi athariha, duk yadda ya kai ya kawo cikin alamominta, wa nazala fi manaziliha, ya sauka a masaukin nan ta, fi khasaratin wa bu'din, kullum yana cikin hasara kuma kullun yana cikin nisanta. Misali, mutane ne guda biyu, ɗaya sai ke ɗaure ma da'awa ta addinin musulunci gindi, da inda an ce za a wa'azi zai ba da tallafinsa, ya ba da kuɗinsa, ya ba da ababen hawansa, ya tallafa a je a yi. Ɗaya shi ko duk inda wasa take zai ɗaure mata gindi. Mu ɗauka wasan ƙwallo, suna buƙatar jersey zai saya, ƙwallon ta mutu zai saya, duk abin da saboda sansa da wasan ƙwallo. Shi ko wannan saboda sansa da da'awa irin ta musulunci, ko menene zaka ga ya ba da tallafinsa. To yanzu wannan da yake son da'awa yana tallafa mata, idan an je an yi da'awa an yi nasara, ya yi farin ciki, wannan farin ciki zai zamo alkhairi gare. In ba an je garin da'awan nan sai aka dawo da hasara, ila an je za a yi wa'azi, waɗanda za a yi wa wa'azin kamar halin da muka baro baya ba su gane, sai suka bubbugi mutane, suka jejjehe su, ila har aka yi hasarar dukiya. To wannan hasarar ita ma alkhairi ce, don tana bin asalin aikin, saboda asalin aikin alkhairi. To sai mu dawo wajen wannan, shi dan wasan ƙwallo ne, yana ba da tallafi, sai aka je ya ba da tallafi ga tim ɗinsu, sai aka yi nasara, suka ciyo kwaf. Wannan nasarar sharri ce kuma za ta cutar da shi. Sai suka je kuma ba samu nasara ba, ila aka bubbuge su, suka dawo jina-jina, wannan cutarwa kuma da aka yi musu sharri ce gare su. Shi wannan duk inda ya juya sai ya samu alkhairin Allah, shi ko wannan duk inda ya juya sharri ne gare shi. Dan misali, sai kai ta kawo naka. Duk lokacin da ka so abin da yake yana da alaƙa da Ubangijinmu, to duk abin da ka haɗu da shi garin wannan so ya faranta ma rai ko ya bakanta ma rai, to riba ce, babu hasara a ciki. Haka duk lokacin da ka so abin da bai da alaƙa da addininmu, bal ma akwai cikas a cikin tahiyar da addini in an ka bi wannan abu, to duk abin da ka haɗu da shi garin wannan tahiya, ko ya faranta ma rai, wannan farin cikin sai ya zama hasara gare ka. To daɗa ballantana kuma ya ɓata maka rayuwa, hasara akan hasara ke. Sai malam ce wa hadha sha'anu kullu fi'lin, wannan shine sha'anin kowane aiki, tawallada, ya samu asali, an ba'ati, ta hanyar da'ar Allah. Duk abin da ka haɗu da shi ta hanyar da'ar Allah sai ka samu lada. Wa masiyati, ko ya samu asali ta hanyar sabo, duk abin da ka haɗu da shi ta hanyar sabo sai ka samu zunubi. Fa kullu ma tawallada min at-ta'a, duk abin da ya samu asali daga da'ar Allah, fa huwa ziyaratun li sahibiha, zai zamo daɗi ga mai shi, wa qurbatun, zai zamo ibada wadda za ta kusantar da shi zuwa ga Allah. Wa kullu ma tawallada anil ma'siya, duk abin da ya samo asali daga sabo, fa huwa khusranu li sahibihi, ko da ya amfane shi, to a haƙiƙani wannan amfanin zai zamo hasara ga mai shi.
Wa bu'dun, zai zamo nisanta daga Allah. Qala ta'ala, Allah ya ce, zalika, abin da yasa, bi annahum, lalle su, la yusibuhum zama'un, yunwa ba ta samun su, ya kishirwa ba ta samun su, ya yunwa kenan ko, wala nasbun, ko wahala, wala mahmasatun, ko kishi, fi sabilillah, in dai don Allah ne, sun je gabatar da addinin Allah, sun je wuraren da addinin Allah yake sun bunƙasa ta hanyar aikinsu, to sai suka haɗu da yunwa, suka wahala, ga ƙishirwa, wala yata'una mawti'an, ba su taka wani wuri ba, yaghizul kuffara, wanda wannan takin yana fakanta makahirai rai, wala yanaluna min aduwwin nailan, ba samu wani cin mutunci ba daga makiyansu, illa kutiba lahum bihi amalun salihun, face an rubuta musu kyakkyawan aiki sanadiyyar wannan. Me yasa? Saboda manufarsu Allah, manufarsu wato wanda suke so, abin da yake so ya tabbata. To sai zama duk matsalolin da suka samu wajen tabbatar da wannan manufa, sai an rubuta musu kyakkyawan aiki a kai. Inna Allah, lalle Allah, la yudhi'u, bai tozartar da ajral muhsinin, ladan masu ihsani, sakamakon su ana kambama shi. Wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabiratan, ba su kashe wasu kuɗi ba da yawa ko kaɗan, wala yaqta'una wadiyan, ba su yanke wani kwari ba garin tahiya, illa kutiba lahu, face an rubuta musu kyakkyawa, li yajziyahum Allahu ahsana ma kanu ya'malun, domin Allah ya saka musu da mafi kyawun abin da sun ka kasance suna aikatawa. Sai malai ce, fa akhbara Allah subhanahu fil ayati al-ula, a ayar farko sai Ubangiji ya ba da labari, annal mutawallada, duk abin da ya samo asali, an ta'atihim, daga biyayyar da sun kai wa Allah, wa af'alihim, da ayyukansu, yuktabu bihi, ta sanadin shi za a rubuta amalun salihun, kyakkyawan aiki. Wa akhbar bi thaniya, aya ta biyu ba da labari, anna a'maluhum as-salihah, ayyukansu nagari wanda su ne asali ba reshi ba ne, allati basharuha, wanda suka yi ta da kansu, tuktabu lahum anfusuha, za a rubuta musu ita. Wal farqu bainahuma, abin da bambanci tsakanin ayat ta farko da aya ta biyu, annal awwala, aiki na farko, laysa min fi'lihim, ba aikin su ba ne, wa inna ma tawallada anhu, a'a, aikin ya samo asali ne daga aikin su, amma ba su suka yi aikin ba. Fa kutiba lahum bihi amalun salihun, sanadiyya wannan sai aka rubuta musu kyakkyawan aiki. Wasani, na biyu, nafsu amalihim, su suka yi ayyukansu, ayyukansu ne ta kashin kansu, fa kutiba lahum, kuma sai aka rubuta musu kyakkyawan aiki. Zaka duk in ka je yin aiki na alkhairi, to duk abin da ka haɗu da shi sanadiyar wannan aiki, kar ka ɗauka hasara ce, za a rubuta maka kyakkyawa. Haka idan ka je yin mummuna aiki, to duk abin da ka haɗu da shi na farin ciki ko baƙin ciki, sai ya zamo hasara gare ka. Falyata'ammal qatilul muhabbati, wanda so ya kashe ya kamata ya lura da hadal fasla, wannan fasl ya lura da shi sosai. Haqqut ta'ammuli, wato lura wadda ta dace, li ya'lama ma lahu wa ma alayhi, domin ya san haƙƙin da ya rataye gare da kuma haƙƙin da dama nashi. Akwai wani bawan Allah yana zaune a ɗaya daga cikin manyan jihohinmu na Najeriya, kuma jiha mai nisa. To can inda yake ɗin akwai wani bawan Allah sai ya so yin aure, to ba san shi ba. To sai shi wannan bawan Allah suna tare, sai ce ba matsala, ni zai mai garanto a ɗauki auren a bashi. To sai aka bashi auren. To ina ganin in ban manta kissa ba, duk da liman ya zo, da ya koma nan gida, da yake shi yana Nijar ne, sai koma. To ana son matar ita ma ta koma, sai iyaye mata suka ce a'a, lalle sai sun san inda za a je da yarsu. To shine bawan Allah ne ya taso daga inda yake, gari mai nisa, sai ce bari in je in ganan muku wurin, sai ku kai ɗiyarku. To yana zuwa, bayan ya zo nan garin, sai guzuri ne ya ƙare, kuma aka sace mai waya nan bakin tasha, ya zan bai san kowa ba, wahala ta yi wahala. So abin da nake so in kai ga nan, duk da ya koma gida, Tunda aikin ƙwarai ne ya tashi, abu ne wanda yake daidai, duk wannan wahala da ya samu garin wannan aiki za ta zamo alkhairi gare insha Allah. Abinda mun ka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.